Samu wani kunga a yau kuma ya yi rasawa. Ni na ɗauka daɗi da wuya na ƙarewa. Ke kuma duk mu sani duniya ba gidan zama cewa. Ita ne duniya mai nazari shi ne ke gane ta. Shu'umar rayuwa a cikinta ake yin samunta. Rayuwa mai kyau ita ma a cikinta ake tsinta. Mai shukar da kai a cikinta a can gaba za ka girma. Wani ya tashi da uwa da uba ne ba, ko mi ya baɗa take si mai ba za su ƙyale ba. In yi kuka ba za su bar shi a kunci mai duba. Si mashi rarrashi dukan abin ƙigun shi ba za su bari ba. Ga wani ya tashi bai san umma bai san abun ba, ko mi ya baɗa babu mai mai in ba Allah ba. Haka zai tashi bai san inda zai sa kai ba. In yayi gaba baya ba daɗi haka zai yi jure. Ga wani ya tashi da kuɗi a gidansu kuyo duba, wani ya farka babu cin yau balle shan gobe. Haka za ya matsa a gaba shi ma kuma in ya duba, sai ya ga wani wanda shi ma dole ya bai tausayi. To ya ga wani ga kuɗi amma kuma babu ƙafafu, sai ya yi gaba ya ga wani kuma babu idanu. Tafiya ya daɗa sai ga wani kuma bai san. Sun tara kuɗi amma ba ta kuɗin fa suke yi ba. Ya samu da rashi wannan dukkanin na Allah ne. Jarabawarsa cinta wannan babban aiki ne. Kuma duk mu sani kowa da tasa a rayuwa gane. Duk yadda kake godewa Allah ba za ka taɓe ba. Za ka ga wani da kuɗi amma ɗa bai samu ba. Ga wani babu kuɗi amma ‘'ya'yan da yawa duba. Wani an haifa anyar ya tashi bai san dangi ba. Wani an kashe dangin shi iyaye ba a bari ba. Mai tauhidi ɗayanta Allah shi ne zai dace. Ko me ka gani daga Allah ne ka ja a taƙaice. In ka samu ko ka rasa Allah ne ka amince. Yarda da Allah da annabi cikon imani ne.